Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sai muka karkace da kwacin samun shirin. Allah sarki, yadda iyaye tare da malaman makaranta suke bayyana alhalin garkuwar da ɗaliban da aka yi. Kamar yadda labari ya zo mana, an sace ɗaliban firamare da na sakandare su kusan 287 a makarantarsu da ke ƙauyen Gurika a ƙaramar hukumar Ciko ta jihar Kaduna, arewacin maso yammacin Najeriya. Lamarin ya faru ne da safiyar ranar Alhamis. Wani malamin makarantar mai suna Sani Abdullahi wanda ya kuɓuta ya bayyana cewa ɗalibai 287 ne suka sace a makarantar. Sani Abdullahi ya ce a ɓangaren sakandare ɗalibai 187 ne suka ɓace, amma a ɓangaren firamare ɗalibai 125 da farko ba a gansu ba, amma daga bisani guda 25 sun dawo. Malamin wanda ya bayyana haka lokacin da gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani ya ziyarci makarantar domin gani da ido yadda lamarin yake. Ya kara da cewa na shiga makaranta misalin ƙarfe 7:45, sai na shiga ofishin principal, kuma sai ya ce min in waiga baya, ina juyawa sai na ga 'yan bindiga sun kewaye makarantar. Mun ruɗe ba mu san inda za mu ba kafin su tafi da mu daji, sai muka canza hanya inda 'yan bindiga suka kashe mutum ɗaya. Yaran da lamarin ya rista da su, shekarunsu sun kama ne daga 8 zuwa 15. Ya bayyana cewa ana cikin wani hali na fargaba tun bayan sace ɗaliban a safiyar Alhamis. Wani da ya shaida faruwar lamarin ya ce babu wani gida a Gurika wanda wannan abun bai shafe shi ba. Gwamnatin jihar Kaduna ta sha alwashin kuɓutar da ɗaliban, inda ta yi alkawarin za ta sake gina ofishin 'yan sanda a garin a yunkurinta na kare rayukan al'umma. Gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wanda ya bayyana hakan a lokacin da ya ziyarci makarantar ta ƙauyen Kurika da 'yan bindiga suka sace ɗalibai, ya ƙara da cewa ba za mu huta ba har sai an kuɓutar da yaran gabaki ɗaya. Ko a watan Janairu shekarar nan, wasu 'yan bindiga sun shiga ƙauyen na Kurika inda suka kashe shugaban makarantar tare da sace matarsa. Kurika ƙauye ne da ke kan babban hanyar Kaduna zuwa birnin Kwari, yankin da ya yi ƙaurin suna wajen ayyukan 'yan fashin daji. Sace-sacen ɗalibai irin wannan na tuno al'ummar Najeriya da satar 'yan matan makarantar sakandare a Chibok da ke jihar Borno, inda a daren 15 ga watan Afrilu shekarar 2014 mayaƙan Boko Haram suka kai farmaki a makarantar tare da sace ɗalibai sama da 200. Sai dai mun samu sautin muryar mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda aka sace a ɗaliban.
Yaranmu sun fita gida, ta fita da lalura, jikinta ba ta jin daɗi. Na kora ta akan ta tafi makaranta kar ta latti ko karyawa ba ta yi ba. 'Yan ta'adda sun kawo mamaya, sun mamaye makarantar nan. Ba ta inda yaranmu za su fita sai wanda Allah ya tsirata. Sun bar mu cikin wani halin ibtila'i, muna hangen 'ya'yanmu ana kora mana su. Mun yi kuka, mun yi kuka. Uba Sani, ka taimaka mana don girman Allah da manzon shi. Mana yaranmu suna can a cikin ibtila'i, ga yunwa, ga rana, ga tafiya, ga baƙin ciki, sun bar mu a cikin wani hali. Ku riga ba mu cikin tsaro, ku riga ba sa ba akuya, ba su ban mu da komai ba. Ga yunwa da take damun mu. Dan Allah, dan Annabi ku taimaka mana. Kuwa Allah da manzon shi ku kwato mu ƴaƴan mu, Allah ya an so mu ƴaƴan mu, ku ji tausayin mu, ku ji kanmu ya Allah. Yanzu makarantar nan da Allah muka dogara da ita muka dogara, ita kaɗai ne cin moriyar mu na gwamnati. Yanzu gashi an zo an tattara an kwashe mam yara. Ni ga hawan jini na damuna. Da me zan ji, da me gidana, da me zai tallafa man? Bakin daji ba dama ɗan gari ya fita, a kama shi ɗan ta'adda. Su ce a kawo kuɗi, me za mu ba su? Sun hana ai noma, sun hana ai kiwo, an ban mu cikin talauci, kamar ba mu tare da gwamnati.
To Allah ya kyauta, ya kiyaye gaba. Amin.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.